Aka nuna min wani ɗan bidiyo haka, wani mawaƙi ana mishi nasiha ne ko akan abin da yake ba kyau, sai yake cewa to don me za a kawo mishi manzan Allah a cikin sana'arsa? Na ce sana'a ai ta mutu. Ai wannan furucin idan bai gaggauta tuba zuwa ga Allah ba, wallahi ya ɓata rayuwarsa gaba ɗayanta. Ka ce ma annabi me zai sa a kawo maka manzan Allah cikin sana'arka? Sana'ar banza. Ai sana'ar da ba annabi a cikinta sana'ar asara ce. To wannan furucin ba wadda zai ma annabi ita ya zauna lafiya, wallahi sai in ya gaggauta tuba da dukufa wajen neman gafaran Allah. Ai annabi ya wuci komiye a duniya ka ce me yasa za a kawo maka shi? Shi ai rahama ce gaba ɗaya. Duk inda ba annabi ba rahama a gun. Shi fa manzan Allah, ka dubi yadda Allah ke kimanta manzan Allah, ka duba matsayin manzan Allah. Suna kawai, suna Allah bayi kama sunansa in zai yi magana da shi, ya ce mishi Muhammadu baya kama. Ya kuma ce a cikin hadisi, ragima anfu rajulin zikirta inda hu falam yusalli alaik. Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka ambace ni a gunsa bai mun salati ba. Mala'ika Jibril ya ce wa annabi Allah wadaran wadda aka ambace ka a gunsa bai maka salati ba. Shi fa in an ambace shi dole ka mai salati. Idan ka ga Allah ya kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to zai ba da wani labari ne a kansa, amma ba wai zai yi magana da shi. Inda zai yi magana da shi ne sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Amma ba za ka ji an ce mishi ya Muhammadu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ka ji Allah na cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah na ba ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin annabinsu. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce annabi Muhammad ba fa wani ba ne, manzo ne kuma manzanni sun wuce kafinsa. Sai ce afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar musulunci. Kaga yanzu Allah na ba mu labarinsa ne sai ya kama sunansa. A wani gu ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Allah ya ce ku sani annabi Muhammad ba fa baban wani ba ne a cikinku. Akan matsalar Zaidu ko? Ya ce ba babansa ba ne, kuma ba babanku ba ne. Kaga na ba da labari ne a kansa. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin.
الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Can gaba kuma ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله.
To duk irin waɗannan wurare za ka samu labari ke bayarwa, amma zai yi magana da shi ya ce kama sunansa, Allah bai kama sunansa. Amma ka dubi duk sauran manzanni, duk wadda Allah zai yi magana da shi sunansa yake kama, ce wane a yi ko a bari. Wa ƙulna ya Adamu.
قلنا يا آدم أنت وزوجك الجنة فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Kaga sunan yankansa kenan Adamu. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu.
وتله للجبين وناديناه.
Shi ma ya ce an ya Ibrahim.
يا إبراهيم.
Kaga shi ma sunan yankansa Ibrahim. To Allah sai ya kama sunan Annabi Musa, Allah ya ce mishi
قال يا موسى.
Shi ma kala ya Musa.
على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kaji Annabi Musa ma in Allah zai magana shi ya ce mishi ya Musa, a yi kaza ko a bar kaza. Annabi Dauda Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Annabi Nuhu shi ma Allah ya ce mishi kala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح، فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعظك أن
An takuna min aljahilin.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama.
أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wa iz qala Allah, Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryama, dukkan su wadda Allah ya zo magana da shi yakan kama sunansa, amma bai kama sunan manzon Allah, bai kama sunansa. A wani gu Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum li ba'd.
الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kar ku sanya kiran annabi ku dinga kiransa irin yadda kuke kiran junanku. Malam wani wani, Allah ce kar kuma annabi haka. Waɗansu malamai suka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kar ku sanya kira da gayyata da annabi zai muku in za a yi wani aiki ko za a yi wani zama irin kiran da junanku suke muku. Shi kiransa kira ne na musamman, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ake so musulmai su girmama manzansu, su darajanta manzansu. Wadda ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan matsayin, a ce mishi annabi ya ce, ya ce a wani malami ya ce? A ce mishi manzon Allah ya hana, ya yi watsi da wannan abu? A'a. Idan ka ga ana cewa annabi ya hana ka abu, kana ganin abun bai taka kara ya karya ba, wallahi halaka ce take san ɗanka.
Ba ka da hujjar da za ka yi batsa a waƙa ka ce halakci wannan babu. Wannan waƙar taka da kake yi ba dan ba ka da wata hujja da za ka halatta ta.
To Allah ya fi Ai dama ni ban halatta ta.
Sanda kai magana- Amin.
Ban taɓa halatta ta ba, ka sani.
Yawwa, to abinda Tsaya ka ji, na sani na ji ka, aika ce ne a daina cewa wa'azi ko za a yi waƙa da wa'azi ko ba haka bane ba.
Ban halatta da ita ba.
Duk abin da kake da shi za ka iya amfani da shi ka yi abin da ya kamata. Ka fahimce ni?
Wannan gaskiya
Shi hana ɓanna, yanzu misali sai ka ga in ka shiga gidan giya za ka iya siyewa ka fasa kwalaban, ba wanda zai ce ma shiga gidan giyar ka haramun ne. Abin da nake so ka gane, Soja Boy, ba wai ina ce maka me nake cewa ne, ba ina ce maka hanyar da ka ɗauko tunaninka kai ba daidai ba. Abin da nake so in sauke ka a tunanin shine, wallahi Soja Boy, ko me ɗan arewa zai yi da waƙar arewa, wallahi tallahi turawan nan ba za su ɗaga maka kafa ba. Wallahi ka ji na rantse maka, duk lead ɗin da kake tunani, wallahi mun bi shi. Ko me zai yi, wallahi ba za su ɗaga maka kafa ba.
Amma me yasa kai Amma me yasa kai sauran rantsuwa?
lokaci Yawwa, to bari in gaya ma wani abu guda uku.
Amma me yasa kai
Madalla. Da ka zo nan, akwai lokacin da idan mun tafi an gayyace mu show ɗin, Da manya-manyan mawaƙan nasu na ɓangaren kudu. Wallahi Soja Boy, in ɗan arewa ya hau, na rantse ma da Allah kashe kayan sound ɗin ake. Saboda kan ma ya burge wani. So barin ga ke magana. Ai sun san da mawaƙa a arewa. Amma me yasa ba sa kiransu? Amma da mawaƙar ta tafi peak, da ta je inda ta je, sai suka yi maza, sai suka canja mata kiɗa.
Sosai.
Sai suka canja mata kiɗa, da suka canja mata kiɗa, sai aka yi sauri, sai aka ba wani, sai ya je shooting ɗinta. Daga lokacin sai artist ɗin can suka fara kira na za su yi featuring ɗina. Sai na ce musu ba maganar ni daban, mu arewacin Najeriya ba yadda kuke shooting haka muke ba.
To ka san me ya kamata kai masa?
Na ce ba yadda kuke shooting muke yi ba. Mu ba a accepting wannan mata, wannan abubuwan, wannan abubuwan.
Sarki. Sarki, tsaya ka ji, kana ji?
Eh. Ina jin ka.
Kana ji, sarki? Yawa Abinda bara ka ji.
Ina jin ka.
Ka san ita harkar nan tamu kowa da irin nashi ilimi. Ni ka tambaye Mai Shadda, mun yi magana da Mai Shadda a wannan magana. Mai Shadda abokina ne sosai. Kwanan baya ina Kano, mun yi magana da shi akai. Lokacin da suka fito da wannan waƙan, aka je aka yi wannan waƙan, aka canza mata kiɗa, aka yi mi, aka yi mi. Da ni ina kusa da kai, sati ɗaya ba za ta yi ba sai an maka ma wannan yaron lawsuit. Za ka maka mai lawsuit ne. Idan ka maka mai lawsuit, aka ɗauki wannan suit ɗin, aka je aka samu management ɗin shi, aka yi forwarding nashi, duk bala'i ko baka ɗauki lawyer ba sai ka yi winning case. Balantana za ka ɗauki lawyer. How would he take a song, modernize it akan yadda yake so ya je saki, meanwhile bai contacting ɗin pioneer ɗin waƙan ba? Idan aka yi haka, ba wai revenue ɗin da za a ba da ba ne problem, a'a, kai ɗin za a dinga roshin a yadda kake son kai waƙan ka, a haka za a yi. Harkan waƙa babu dole, da ka zamo star ko ba a son ka sai an yi da kai. Kai ba za ka gane haka ba yanzu saboda ka riga ka kai wani peak inda kake son ka kai, har ka samu suna sarkin waƙa, so baka da problem, baka da struggle. A community da society ɗinmu da kake yin waƙa baka da matsala. In ka saki waƙa dole hit ne, amma idan ta je hit ɗin, revenue nawa kake samu? That's what I'm trying to say. So wannan abun da kuka gani a wancan lokacin naku da kuke tafiya ku hau stage a cire a zage a yi mene, ya faru a wannan lokacin, amma baya faruwa a wannan lokacin. Yanzu baya faruwa. Ni yanzu idan mun gama wannan wayan, ka turo mun nan ka zan tura ma za ka gani. Ina da waƙa da Davido, ina da ita tana hawaya nan, ka turo mun zan nuna ma gani. Ina tare da Olamide na recently around November ne ko December, da bakin shi yake gaya mun cewa muna son mu shigo cikin ku, ba mu san ya za a yi mu shigo cikin ku ba, saboda abu duk lokacin da aka ɗauko harka na entertainment, you guys mix it with religion. Idan baka san da baka tambaya, za a baka labari na. I'm close to all these people waɗannan mutane kake magana. I'm close to them, like close close. Yanzu na magana muke da kai, shekaran jiya na bar Skales yana nan ba ni kuma ina nan London, ya gama shi ma akwai abin da yake London ɗin, ina ganin gobe ko jibi. Da yanzu maganar da ke faruwa ma, 'yan Lagos ɗin sun gaji da Afrobeat mu na Hausa suke nema, ba su da yanda za su saboda kuma ba su iya za su yi waƙa kan ba ka dan ba na ci na yi.
Amma ba irin music ɗin da na wannan da ka koma yi yanzu ba.
To ainihin music ɗin da na koma yanzu kawai abu ɗaya ne fa za a faɗa. A ce ɗan arewa baya music haka. Amma baka isa ka halartar da wanda kake yi ba ka haramtar da wanda nake yi.
No, zan iya mana. Yanda kake ai.
Za ka iya halartar da naka music ɗin da mace? Akwai inda aya ko hadisi ta yadda da cewa ka fito da mace tana rawa kana rawa ka yi waƙa kuma ya halatta?
Shi na ce ma music tun asali ba na dan arewa ba ne, ba na musulunci ba ne.
To shine nake faɗa.
Amma wanda nake faɗa ai ba ka haɗa shi da naka ba.
Shine nake faɗa ai ni yanzu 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 zakin waƙa, ina tambaya ɗaya.
Ina musulman kalamai.
Tsaya, tsaya, tsaya. Ina tambaya ɗaya. Ina tambaya ɗaya. Yanzu kana son ka gaya mun da mawaƙa Larabawa, da mawaƙa Turawa, da mawaƙa Yarbawa 'yan kudu, da na sauran duk na duniya, duk wuta za su shiga, kawai iya mawaƙa 'yan arewa ne za su shiga aljanna?
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi ita waƙa zan.
Tambaya ce.
Ai shine nake so in baka amsa. Zance ne kamar yadda muke maganan nan. In ka shiga live ɗin nan muna magana mai muhimmanci, in ka shiga na ɗan America da ana batsa. So dole ita waƙa ai kamar zance ne. Abin da na ce zan iya ba da, zan iya wa'azi a waƙa a bani lada. Za ka iya batsa waƙa a baka zunubi. Wannan zunubin zai iya jawo maka ranar lahira ka shiga wuta. Ni kuma abin da na faɗa na alkhairi ne.
Amma ina da yakinin yadda za ka yi wa'azi a waƙa, in dai za ka sa mace ta yi rawa, ka samu zunubi kamar saboda bai halatta ba.
To, amma dai bai kai yanda kai za ka sa mace tsirara ba, ko in na sa mace ta sa mayafi.
To ai ni ban sa mace tsirara ba, sun sa bikini a jikin su ai.
A wannan tsirara ne ai, kamar wanda yanda Annabi ya ce in ƙarshen duniya ya zo za a ga wasu mata sun ce sun sa kaya amma a tsirara suke. Ai shine wannan wanda kake sa.
Na yarda da wannan ai.
So amma ni dai ni yanzu farkon baka ban so nake in warware ma maganan nan da kai da wancan gayan da ya ce a kace a Kannywood ba wanda zai kawo maka miliyan 100. Ni yanzu in kana son miliyan 100, ina da ita account, ina da kadara ta biliyan, ta fi biliyan. Kai kaga gida.
In dai maganan kadara ce na sani, amma in miliyan 100 ce ni na shirya. In dai miliyan 100 ce zan ganta cash, to na shirya.
Sannan ka ce wai a Kannywood mutane biyu ne za su iya fitowa saboda suna waƙa ta roko. Su ma ba waƙa roko ba ce. Menene waƙar roko? Yanzu Rarara in zai ma waƙa, sai mutum sai da magiya ma yake ma waƙa, sai mutum ya roƙe shi. Kaga mutum mai son waƙan ne ma ya roƙe shi, bai je ya ce wai ka gane wai waƙar roƙo da ake magana irin waƙa ce ta makaɗan da, ko kuma in ka je biki har yanzu akwai masu waƙa da roƙo, kaga mai gurmiyar
Wannan waƙa roƙo ce, Ali Jita, wannan waƙa roƙo ce.
Ai ban yarda roƙo ba ce.
A Ali Jita, wannan waƙa ta Rarara waƙa ce ta roƙo, waƙa ta Naziru Sarkin Waƙa. In dai ba waƙa ba, ina nufin duk kowace waƙa ta roƙo ba ce fa. Kamar Naziru akwai wasu waƙoƙin da zaka ji yayi, in ka saurare su zaka ji
In yayi waƙa ya yaba mutum.
Amma majority na waƙoƙin da Naziru yake waƙa ne na roƙo. Majority waƙoƙin da yake waƙa ne na roƙo. Ka ɗauki waƙa ka hau stage ka je kai performing, ko kuma ka ɗauki waƙa ka samu streaming, ko ka ɗauki waƙa ka yi irin ka yi suna da waƙar da zaka dinga zuwa concert, shine waƙa. Amma waƙa ta arewa, in dai kana son ka zamo star, to sai ka yi roƙo.
Ba roƙo ba ne.
A roƙo ne mana. To ai arewa ma mawaƙi gabaki ɗaya ko na irin mawaƙi ne maroƙi aka ɗauke shi.
To mu kuma muka canza wannan tunanin.
A ba ku canja ba wallahi. Mu dai za mu canja.
In zan je maka biki, mu muka fara canza. In zan je maka taro ko wani taro, at least da ake bani miliyan 5. To yanzu roƙon wanda ya bani miliyan 5 ne na ce ya bani na je mishi taro ko in je mai waƙa.
That's not what I mean. That's not what I mean.
Ai ka fasara roƙo in kana ga so in gane. Ainihin makaɗan mu na da sun yi roƙo. Abinda ake nufi da roƙo dama haka aka ƙirƙiro music na arewa. Ka je a yi tasha ka dinga yi, ka wasa wannan, ka wasa wannan.
Jita, har yau har gobe mawaƙi a arewacin Najeriya Har yau har gobe mawaƙi a arewacin Najeriya maroƙi ne.
Amma Rarara ban yadda Rarara.
Shi yasa dalilin da yasa kenan yau ɗin nan idan arka ce ya ne a gidan mai kuɗi ce ta fara biyan wani mawaƙi, za a fara cewa wannan maroƙin, wannan mawaƙin zaki dinga. Amma ka je kudu ka gani, idan yaro yana waƙa ko mene, dan talaka zaka gan shi da gidan gwamna, shi yake guduwa ma tare da ita tana bin shi. To what are we saying? Mawaƙi maroƙi ne a arewacin Najeriya.
Yana canzawa. Ai lokacin da muka fara music
Eh to gashi za mu canja, gashi ni zan canja. Ban taɓa wakan siyasa ba, ban taɓa wakan biki ba, ban taɓa wakan roƙo ba, a taɓa zuwa nan
gidan baka taɓa yi ba, that doesn't mean wai zaka canza harkar music a arewa. Bayan da layin da ka ɗauka yanzu.
A zan canza mana. A wallahi tallahi wallahi zan canja. Wallahi in dai Allah ya bar mu da rai da lafiya, sai na canza. Ba damuwa wa'an ai ka idan baka san shi address ba.
Layin da ka ɗauka
people do not understand where I'm heading to.
Arewa ba saboda ba wanda ba.
No, Idan har baka san ina mutum zai je ba. Idan baka san ina mutum zai je ba, ta za a yi kamar kwatancen address? So you ka gane, I'm not like against you guys. I'm only saying my own plans.
Layin da ka bi da yawa sun bi shi, kuma da yawa suna.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Ina mana barka da shan ruwa na 1 ga watan azumin Ramadan. Alhamdulillah kasiran da Allah ya nuna mana wannan watan lafiya. Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Jama'a, na zo ne da sanarwa akan wannan waƙar da na ce ina son in saki, wanda ya kamata in sake shi 10 ga watan March, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Ramadan. Hakan ya zo ne akan dubawa da kan sana'ata, but na fahimci cewa a matsayina na musulmi, it's kind of too harsh. Wato bidiyon zai zama too harsh akan wannan watan. Saboda haka na haƙura, na saurari shawaran ku, na ɗauki shawaran ku, kuma insha Allah ba zan saki waƙan ba sai sallah da kwana 7.
Bayan sallah da kwana 7 za mu saki wannan wakan a YouTube channel ɗina mai suna Soja Boy, insha Allah. Amma dai yanzu za mu je mu ci gaba da istighfari kamar yadda aka ce a yawaita ibada a wannan watan. Mu je mu ci gaba da yawaita ibada. Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan watan lafiya. Ma'assalam.